Ba radda za a saba kullum matsalan nan ta ƙauyanci, ta yawa, ta maganan kuna ɓacin sahabbai ba ta wucewa. Ku fito ku ɗau mas'uliyan ku, shine nake yi. Kuma ban ce ma kowa yayi ba, amma babu wanda sai hana ni. Kowa ya shi a Nijar ko a wata ƙasa, wallahi bai isa ba. Ni ƴantacce Allah ya halicce ni, ni ba bawan uban kowa ba ne a duniya. Da Allah yi ni, ban kuma bautar da kaina ga wani. Fakat ina bin aqidata da mazhabana ne, an so ko an ki, a yi fushi ko a yadda. Ba zan yarda ba, ba zan taɓa daga ƙafa ba akan Abubakar da Umar. Duk yadda za a yi, duk tsiya, wallahi in ina raye sai na yi wannan. Sai dai ko in rufe ni za a yi ko kashe ni za a yi. Amma kada ka tsammani akwai wani wanda ya isa wannan, shi kowaye wanda isa wallahi taka min birki akan wannan da'awan. Sai mun tallata 'yan shi, mun saman da wasu 'yan shi'a masu quality wanda ba sa tsoro. Dama Imam yana faɗa, inda fatariyawa za su yi sahu daga gabashin duniya har yammacin duniya, ce wallahi ba za su taimaki addinin Allah ba. Ma'ana addinin Allah bai buwaya da batariyawa. Wannan yana daga abin da yasa ni ɗauki wannan manhaji duk da yawan maƙiyansa. Ina so mustaqbal ɗinmu ya zama mun samar da wasu 'yan shi'a, ‘'ya'yanmu kuma sun zama suna da ƙarfi a aƙida, da haka duk yawan al'ummar suke rayuwa a cikin bai musu tasiri.